Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Idan mai sauraro yana biye da mu a shirinmu na baya, mun tsaya a daidai inda Jamilu yake roƙa alfarmar a canja masa buƙatar da aka zo da ita gare shi na bada jinin mahaifiyarsa da ƙanwarsa, yayin da Alhaji Okashe ya yi hanzarin daka masa tsawa, shiga hankalinka domin nan ba wurin jayayya ba ne. Yanzu za mu ci gaba cikin izinin Allah. Tsananin tashin hankalin da Jamilu yake ciki shine musabbabin abin da ya sanya har yanzu ya kasa sassauta muryarsa game da gunjin kukan nadamar da yake ambaliyar fita daga bakinsa. Bai ankara ba sai ji yayi an dafa cikin ƙirjinsa, lokaci guda ya nemi duk wata fargaba tare da tausayi da yake ji a ransa. Kai, hatta hawayen da yake faman ambaliyar zuba a idanunsa lokaci ɗaya suka koma suka bushe, sai dai shatin kwaranyarsu kawai akan fuskarsa. A halin yanzu, Jamilu ji yake a ransa da za a ce dukkan mutanen Jos zuri'arsa ce ko danginsa da iyayensa, to babu makawa zai iya bayar da su domin cikawa ƙungiya burinta tare da share hawayenta. Ƙyamurmurin tsohon ya cire tafin hannunsa daga kan ƙirjin saurayi Jamilu, lokaci guda yake ce da wata ƙaƙƙarfar dariya ta ma'abota tsafi da zalunci a lokacin da suka ci nasarar aikata wani gagarumin aiki na shu'umanci. Mama Hanne ta yi matuƙar farin cikin ganin shalelan ɗan nata bayan watanni 2 da ya shafe ba tare da sanya shi a cikin idanunta ba. A ɓangaren Maimuna kuwa, ‘yar ƙaramar ƙanwarsa ta kasa zaune ta kasa tsaye saboda tsabar farin ciki da take tare da shi na ganin yayan nata. Yaya, amma wannan karan ba za ka sake tafiya ka bar mu da Umma ba ko? Cewar Maimuna. A ƙanwata, ai wannan karan har da ke da Umma za mu tafi can birni. Yauwa yayana, yarinyar da ta faɗa cikin tsallan murna tare da faɗawa jikinsa ta ƙanƙame shi, zuciyarsa cike da soyayyar yayan nata. Duk da halin murnar Mama Hanne da take ciki akan dawowar ɗan nata Jamilu, bai hana zuciyarta yin wasu wasun wacce irin sana'a ɗan nata Jamilu ya aiwatar a zuwansa garin na Lagos cikin watanni 2 kacal har ya tara wannan gagarumar dukiya, har ya gina mahallin zama, yake umartar ta akan su haɗa kaya domin komawa can garin da zama baki ɗaya. Amma koma dai ya ake ciki, tana yi wa ɗan nata fatan alkhairi tare da roƙon Allah ya sa sana'ar da yake gudanarwa cikin guminsa yake ciki. Ina so ya zama mun gama sallama da dukkan abokan arzika da maƙota, domin a cikin safiyar gobe nake son mu bi jirgin da zai tashi ƙarfe 7:15 a cikin yammacin ranar. Mama Hanne da ɗiyarta Maimuna suka dinga bin maƙota tana yin bankwana tare da taya ta murnar wannan buɗi da Allah subhanahu wata'ala ya yi ya nufi ɗan nata da samu. Tun da dukudukun sanyin safiya suka gama kintsa kayansu, yayin da maƙota da abokan arzika suka fito yin bankwana tare da 'yan koke-koke irin na alhinin rabuwan nan, har izuwa lokacin da suka yi ga cikin motar da za ta sada su da filin tashin jiragen sama da ke garin nasu na Jos. Lokacin da jirgin da suke ciki ya yunƙura zai tashi ne, Mama Hanne ta juyo tare da waigen garin da tarin masoyanta suke ciki, a wani sashi kuma na cikin ranta tana ban kwana ne da garin da gawar mijinta da ɗanta suke ciki. Amma duk da haka wani sashi na ranta yana cike da farin cikin yin bankwana da rayuwar wahala yayin da take gab da shiga cikin rayuwar hutawa wacce ta jima tana mafarkin riskarta. Wannan shine yanayin yadda Jamilu ya sadaukar da mahaifiyarsa, amma game da silar shigar Tahir wannan harka wani labari ne mai tsaho. Jamilu ya zaɓi rayuwar hutu da jin daɗi a cikin ransa tun wannan lokaci har yau babu batun soyayyar aure a ransa, mafi ƙaunar aje mace kawai a gidansa tare da gabatar da rayuwa irin ta bariki wacce babu batun buƙatar zuri'a a tare da ita. Daga wancan lokaci zuwa yanzu ya sake ‘yan mata da shi kansa bai san adadinsu ba. Jenifa ce kawai yarinya ɗaya da yanzu yake jin alamun ta shiga ransa da yawa, sannan ita ce kaɗai yarinya da tafi kowace mace daɗewa tare da shi ba tare da ya ji zaman ya gundure shi ba. To, bari mu koma gundarin labarin. Tun bayan fitar Tahir kaɗan, Zara ta farka kai tsaye ɗakinsa ta nufa, sai dai bata yi katarin samunsa a ciki ba, sai dai yanda ƙamshin turarensa yake karaɗe ilahirin cikin ɗakin shi ya tabbatar mata da cewa tana bacci ya fita. Duk da hakan bata gaskata wa zuciyarta da da take yi ba, sai da ta leƙo ta saman relar benen ta inda Ta shiga ƙwalawa mai gadin su kira. A hanzarce ya fito daga ƙaramin ɗakinsa, hularsa a hannu. "Na'am Hajiya, sannu da fitowa." Ya shiga gaishe da ita. "Yauwa," ta amsa. "Mai gida ya daɗe da fita ne?" "A'a ranke daɗe, ba a jima ba, kuma ina ganin ba nisa yayi ba, domin ba da sabuwar motarsa ya fita ba." "Yauwa, na gode," Zara ta amsa tare da komawa cikin makeken falonta ta kunna tashar kallo ta MBC Max. Kallon take yi amma da alamun hankalinta baya tare da ita, tuni ta jima da afkawa cikin duniyar tunani tun daga ƙofar falon Mufida da ke ta faman zabga sallama tana maimaitawa, amma shiru kake ji har zuwa sanda ta haƙurce akan za a amsa mata sallamarta. Mabuɗin ƙofar falon tare da turawa ta buɗe. Bisa mamaki Zara ta riska ta haɗa hannu da fuska ta riƙe cikin yanayin tagumi har zuwa sanda Mufida ta isa gare ta. Zara ba ta san da zuwanta ba, sai dai da ta kama kafaɗarta ta girgiza sannan Zara ta dawo cikin hayyacinta. "A'a, Mufida, ke ce kuma yau a gidana?" Ta furta maganar tare da ƙoƙarin kalato murmushi kan fuskarta. "Zara, ke kuwa me yake damun ki haka? Aƙalla na fi mintuna 10 da shigowa cikin falonki bayan tsawon lokaci da na shafe ina faman rangaɗa miki sallama, ke kuwa tunanin me kike yi haka? Kamata yayi ki dinga sassautawa ranki ko dan jaririn ɗan da ke cikinki, kada al'amarin ya shafe shi." Zara ta yi ajiyar numfashi tare da miƙewa domin kawo babbar aminiyar ta Mufida ko da abin sha ne. "A'a Zara, zauna na hutar da ke." Mufida ta ƙarasa da kanta ta buɗe firjin tare da ɗauko ƙaramin kwalin lemu ta dawo kan kujerar suka zauna da Zara ta zauna tare da tsiyaya musu a cikin kofuna. "A iyakar sani na da ke, kafin shigowarki gidan Tahir, babu wani sirri da muke ɓoyewa juna tsakaninmu, sannan ban san ki da halayyar zurfin ciki ba. Zara, a rayuwarmu ta baya, idan matsala ta shige mana duhu, mukan haɗu mu tattauna domin shawo kan matsalarmu mu da kanmu. Babu shakka Zara, duk wanda ya san ki a da, idan ya ganki a yanzu, zai tabbatar da kina cikin matsananciyar damuwa. Wallahi kin rame sosai, matuƙar ramewa, duk kin fita daga hayyacinki. Ki daure ki sanar da ni matsalarki, idan har zan iya taimakawa, zan yi iyakar ƙoƙarina wajen ganin na taimaka miki kin fita daga wannan hali na damuwa. Idan kuma saɓani ne ke da mijinki yake sa ki cikin wannan mawuyacin hali, ina ga zai fi kyau mu sanar domin ganin manya sun shigo cikin lamarin tun kafin ya fi ƙarfinmu, ya zamo ya dagule." Lokaci ɗaya hawaye suka fara gangarowa daga idanun Zara yayin da ta soma bayyana wa ƙawarta ta halin kunci da fargabar da take ciki. "Mufida, fiye da shekaru 2 da watanni zuciyata ta kasa samun sassauci da kwanciyar hankali akan halin kunci da ruɗani da nake ciki. Tun farkon samun juna biyu na farko, na shiga cikin tsananin tashin hankali, ba ni da halin rintsawa na yi bacci mai daɗi kamar yadda a kowanne mai rai yake yi. Kullum muna cikin halin firgici da mugayen mafarkai, kuma a koyaushe mafarkin yana yi min barazana ne akan juna biyun da nake tare da shi. A lokacin samun cikina na fari, nakan yi mafarki ne da wasu irin ƙoramu cike da jini har yana kwaranya saboda cikarsu. Yayin da cikina ya kai wata 5 zuwa 6, sai alaƙar mafarkin nawa ya sake canzawa inda nake yin tozali da wasu irin halittu masu kama da fatalwa, amma yanayin jikinsu irin na ƙwarangwal ne, babu alamar fata ko fitowar tsokar nama a sassan jikinsu. Sukan yi min barazana ne akan na ba su abin da ke cikina, yayin da ni kuma ba na amsawa, maimakon haka ma sai na dinga yunƙurin tserewa daga gare su. Sai dai a duk sanda na yi yunƙurin haka, haƙana baya cimma ruwa, domin ba na iya tserewa daga gare su, cikin ƙanƙanin lokaci suke cin min. A farkon watana na 6 da shigar cikina da na yi wannan mafarki, tun daga wannan lokaci hankalina ya gaza kwantawa yayin da na sake yin makamancinsa. A lokacin da cikina ya shiga wata na 7, tun daga daren da na yi mafarkin sai na wayi gari an raba ni da juna biyun da nake tare da shi. Tun daga wancan lokaci ban sake yin wannan mafarki ba, amma a yawancin lokaci idan ina tafiya nakan ji a jikina kamar ana biye da ni. Idan ina halin barci wasu lokutan Nakan ji kamar ana kiran sunana a lokuta kuma a wani lokacin kuma da na farka ba na iya hangen kowa. A lokacin da na sake samun juna biyu a karo na biyu, sai wannan mummunan mafarki ya sake dawowa a cikin ƙwaƙwalwata. A wancan lokaci na dage tare da tsananta addu'a akan abin da yake cikina har izuwa lokacin da Allah ya sauke ni lafiya na haifi Hajara. Allah ya jarabce ni da soyayyar wannan ƴatawa, amma a ɓangaren mai gidana lamarin ba haka yake ba. A kullum baya sakin jikinsa wajen nuna wannan jaririya da na haifa soyayya a matsayinsa na mahaifi a gare ta, kamar yadda na lura sauran mazaje sukan yi ga 'ya'yansu. A maimakon hakan sai na zamo a bar yi wa nasiha da gargaɗi akan cewa wai na cika zurfafawa wajen nuna soyayya ta, na rage yanda nake nuna mata kulawa. Iyakar tsawon rayuwar da ‘'yata Hajara ta yi a doron duniya, samsam mahaifinta bai shaƙu da ita ba, sannan bai taɓa ɗaukar ta ya rungume ta a jikinsa ba. Bayan haka yakan nuna min matuƙar ɓacin ransa a lokacin da ya same ni ina na zuba idanu a kanta ina yi mata kallo cike da soyayya. A lokacin da Hajara ta bar duniya, hankalina ya yi matuƙar tashi kamar zan zautu. Mun ziyarci asibitoci da dama a sanadin matsalar, har ƙasar waje mun fita, amma binciken likitoci bai nuna komai a tare da ni ba. Ni da kaina na fahimci matsalata ba ta asibiti ba ce, amma a duk sanda na shawarci Tahir da nufin mu tafi neman taimako ga malamai ma'abota ruƙiyya, sai ya nuna min rashin amincewarsa a fili. A yanzu haka ma batun da yake yi gare ni shine na zai sake min likita ƙwararre domin kula da lafiyata. Kamar ɗaukewar ruwan sama, haka na tsinci kaina game da ɗaukewar damuwata bayan da na rasa Hajara. Komai sai ya koma min daidai. Dukkan abin da suke firgita ni a cikin barci sai suka tsaya cak, suka daina faruwa. Tsawon watanni ban sake fuskantar wata barazana ba, sai da na ga ɗaukewar jini daga gare ni har na tsawon watanni 2 tare da soma bayyanar laulayi irin na mai ɗauke da juna biyu. Kwatsam cikin wani dare mummunan mafarki ya sake dawowa gare ni. A wannan karan muninsa ya zarce na kowane lokaci, kasancewar ni kaina barazana ake min da mutuwa a cikin dare da rana. Nayi na yi Tahir ya fahimci halin da nake ciki, amma hakan ban ga yana damun Tahir ba. Kasancewar bani da wani wanda zan kai wa kukana ya share min hawaye ta hanyar bani shawarwari sai ke Mufida. Ina roƙonki da ki taimaka min, wallahi ina cikin babbar barazana. Zara ta ƙarashe kalamanta cikin kuka mai tsuma zuciya. Ita ma Mufida kukan ta yi da hawaye. Tsawon lokaci ta yi ƙarfin halin jawo Zara jikinta, tana mai rarrashinta tare da goge mata hawayen da ke ta faman sartu zuba daga idanunta. Mufida ta yi ajiyar zuciya mai nauyi tare da goge ragowar hawayen da ya yi saura daga idanunta, sannan ta fuskanci Zara tare da fara magana cikin nutsuwa. A cikin shekaru 3 da suka shuɗe, farkon haɗuwarki da Tahir, lokacin mun je shopping a kantin siyar da kaya na Country Mall. A lokacin ba mu yi niyyar za mu saurare shi ba, amma yanayin yadda ya dinga bibiyar mu ya sanya muka tsaya tare da sauraron abin da ya zo da shi. Bisa ga dukkan alamu ke kanki a wancan lokacin ba za ki so ki kwatanta masa gidanku ba, amma saboda halin da ake ciki, domin mahaifinki ya yi alkawarin ba zai aurar da ke ga matsiyaci ba. A wannan lokaci Tahir ba shi da komai, domin hatta suturar sawa a kan idanuna kin sha siya masa, ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba. A gabana kin sha ba shi kuɗi domin ya rage wasu matsaloli da ke gabansa, duk da ba kasafai ya cika karɓa ba. Mahaifinki ya so ya raba ku tun da wuri, kasancewar a lokacin mahaifiyarki tana da rai, ita ce ta rinka tirsasa shi tana ba shi haƙuri. A wancan lokaci Tahir ya sanar da mu ba shi da iyaye, shi maraya ne. Ke ma kanki kin tabbatar da haka. Bayan rasuwar mahaifiyarki, abbanki ya yi miki umarni ki kawo masa wanda kike so domin ya aurar da ke gare shi. A sanda kika kawo Tashir gidanku, mahaifinki ya yi masa tambayoyi game da ainihin iyayensa da kuma sana'arsa. Mahaifinki ya bayyana masa wasu sharuɗa waɗanda ko guda ɗaya Tahir ya kasa cikawa. A dalilin haka ne mahaifinki ya kore shi tare da yi muku iyaka da ke iyakar sani na babu wata sana'a da yake da ita wacce zai iya cika sharuɗan mahaifinki a wancan lokaci. Kin nemi shawarata saboda matsananciyar soyayyar Tahir da ta kika da kamu da ita, har ta kai ga kin ɗebo dukkanin gwalagwalanki inda muka nufi kasuwa a sirrance tare da siyar da su.
Amma duk da haka buƙatar mu bata biya ba, haka muka dawo gida yayin da kika kasance cikin halin damuwa mai tsanani, kin yi kuka har kin gode wa Allah. Yayin da na kasance cikin halin rarrashinki akan ki sanya wa zuciyarki dangana tare da ƙoƙarin cire soyayyarsa daga zuciyarki, duk da baki sanar da ni ba, ina da tabbacin kin sha zuwa neman Tahir, amma baki dacen haɗuwa da shi ba. Daga baya a lokacin da duk muka fitar da rai akan aurenki da Tahir, sai kuma gashi kwatsam ya dawo gare cikin yalwar arziki mai ban al'ajabi wanda ya yi matuƙar ɗaurewa jama'a kai. Tsananin farin ciki tare da zumuɗin giyar soyayyar da ke ɗibanki shine ya hana ki tsayawa ki dogon nazari akan yiwuwar haka. Naira miliyan 200 shine kuɗin sadakinki da ya biya. Ki duba irin gidan da ya tsara a lokacin kaɗan. Shin mai ya hana ki yin nazari tun a wancan lokaci, Zahra? Zahra ta yi hanzarin ɗago fararen idanuwanta wanda yanzu sun rine sun zama jajawur saboda tsabar kukan da take yi. Cike da zargi, Zahra take duban Mufida cikin ƙaraji take magana. Mai sauraro, a yi min afuwa, mu haɗu a shiri na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada ku manta ku yi mana subscribing, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci da zarar mun ɗora. Sannan ku taimaka mana da sharing zuwa gurgurin ku na WhatsApp da Facebook. Mun gode. Godiya ta musamman ga marubucin wannan littafi, wato shahararren fasihin mawaƙinmu, wato Sadiq M. Habib Sharaɗa. Allah ya ƙara basira.